Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Masu sauraro, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Har ila yau muna cikin karanto muku littafin Wutar Ƙaiƙayi na marubuciya Sinastiya. Kada ku manta dai, idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kashi na 13. Duk yadda Affan ya so shawo kan abin, amma ya kasa. Sai dai babban abin da ya bashi mamaki shine ko a jikin Badriya bata damu da rabuwarsu da Aisha ba. Tun wata 3 da aurensu ya fara fuskantar matsala daga gare ta, kullum cikin zargi da tuhuma. Babu damar ya je aiki ya dawo, tun a ƙofa za ta fara shinshina rigarsa. Tun abin baya ɓata masa rai har ya fara. Wata ranar Lahadi suna zaune suna hira ya ce da ita, "Baby, so nake ki ɗan rage kishin nan naki, yayi yawa." Ta haɗe fuska sosai tana kallon sa kafin ta ce, "Affan, ni gani nake sam bana kishin ka. Wallahi da da yadda zan yi da sai na daƙile aikin nan naka. Ni fa duk wani aiki da zai shigo da mata rayuwarka ba ƙaunarsa nake ba. Tun ranar da na ziyarci gidan rediyon ku na ga kusan duk abokan aikinka mata ne, ranar ko rintsawa ban yi ba." Ɗan zaro ido ya yi sannan ya yi murmushi. "Ki kwantar da hankalinki. Kin manta a cikin dubban matan ke kaɗai na gani kuma na aura?" Murmushi tayi sannan ta ce, "Haka ne babe, amma ni gaskiya." Sai kuma ta turo baki. "To mene na ɓata rai? I'm sorry baby. Kina ji?" Kai ta gyaɗa. "Ina so ki je ki bawa Aisha haƙuri." "To mene ne mata da har zan bata haƙuri?" "Saboda ƙawarki ce kuma tare na san ku. Dan Allah baby, ki yi haƙuri ku daidaita." "Ni fa ba zan daidaita ba, saboda na lura Aisha son ka take. Tun farko ma so ta yi ka ce ita kake so ba ni ba. Don haka ni gaskiya ka daina min maganar ta." Tana gama faɗa ta miƙe tsaye, sai kuma aka turo ƙofar falon aka shigo. "Yaya, ashe kana gidan?" "Eh, ina nan, ya dai?" Kai ta ɗan sosa sannan ta ce, "Dama kin ga ni ban ba sai kin faɗa min ba. Bari na tashi na tafi gurin mommy." Tana kallon sa har ya fice sannan ta zauna. "Lawisa, ya kike?" "Lafiya lau anty amarya. Na zo na taya ki hira, ashe ma yaya yana nan. Daman fita zai yi, gara ma da kika zo." Murmushi kawai ta yi suka ci gaba da hiransu. Bayan wata 5 a cikin asibitin ya yi fakin motan sannan ta kalle shi. "Tafiya za ka yi?" "To maman baby, ai mun zo ko?" Murmushi ta yi sannan ta ce, "Yawwa babe, amma dai za ka dawo ɗauka na." "Insha Allah. Ba dan akwai wasu baƙi da za mu gana da su ba, ai da sai na jira ki kin gama sannan na tafi. Amma duk da haka ya kamata ka shigar da ni ko?" "Ok, ba damuwa, mu je Your Majesty. Ai duk yadda kika dama haka za a sha." Murmushi ta yi, ya sauka ya buɗe mata ƙofar ta fito sannan ya shigar da ita. Har ƙofar ɗakin awo ya kai ta, sai da ya tabbatar ta shiga sannan ya juya. Yana ƙoƙarin fita ita kuma ta shigo a kiɗime. Bata sani ba har ta ɗan buge shi. Ta ɗago tare da faɗin, "Yi haƙuri don Allah." "No, kar ki damu." Har zai wuce ta yi saurin cewa, "Don Allah ko za ka iya taimaka min?" "Da me fa?" Ya tambaya yana kallon ta. "Na kawo wata mata ne kuma wallahi a ruɗe nake. Na manta jakana a gida. Ko za ka taimaka min sai na yi maka transfer daga baya?" "Tana ina?" Ya furta. "Eh, tana nan waje," ta faɗa tana nuna waje da hannu. Duk da sauri yake, amma ganin mace da tsohon ciki ya saka ya kasa tafiya har sai da ya biya kuɗin komai. Tare da budurwan suka yi ta yawo suna sayo kayan da ake buƙata kafin daga bisani aka shigar da ita. Yana duba agogo ya ga ƙarfe 10:18, ya riga ya yi latti. Ina fatan babu abin da za a buƙata ko? Na makara, ina da meeting a ofis ne. "Eh, babu, na gode, Allah ya saka da alkhairi. In babu damuwa ko zan saka maka number na sai ka kira, wayan a kunne take. Idan na je na kira sai ka turo min da account number." Murmushi yayi tare da faɗin, "Kar ki damu, ni ma na bawa mamanki gudunmawa ne, ba sai an biya ni ba." Yana faɗa ya ga ƙwalla ta cika maƙil a idanuwanta maimakon farin ciki kawai sai ya ga ta fashe da kuka. "Lafiya?" Ya faɗa da mamaki, amma kamar ƙara rura wutar kukanta ake yi. Ta ci gaba da kuka yana ta rarrashi saboda mutane har sun fara taruwa a wurin. Shiru ya lafe a bango yana kallon sarautar Allah. Ɗaiɗaikun mutanen da ke wucewa tambaya suke ko lafiya ko rasuwa akai, sai ya ce musu a'a. Kusan mintuna 10 ta ɗauka tana kuka, shi kuma ya kasa tafiya har sai ta gama kukan ta goge hawaye, sai kuma ta miƙe ta kalle shi. "Ya kamata ka tafi, kana ƙara makara." "Me yasa zan tafi na barki a wannan halin?" Murmushi ta yi wanda daga gani yaƙe ne. "Babu damuwa fa." Shiru yayi, sai kuma a lokacin ya kalle ta sosai. Matashiya ce da.
Da ba za ta gaza shekaru 20 zuwa 23 ba. Ruwan tarwaɗa, sai dai kuma kyakkyawar gaske ce. Tana da ɓular hanci wanda ta masa ado da dutse fari mai ƙyalli. Sai dai kuma tana da fashin goshi. Doguwa ce, sai dai ba can ba. Ba ta da ƙiba, haka zalika ba za a ce mata ramammiya ba. Kawai da kai maganar na tuno mahaifiyata ne, duk da ban san ta ba, ban kuma san kamanninta ba. Oh, I'm so sorry. Allah ya ji ƙanta da rahama. Ai ban sani ba, da ban miki maganar da za ta sosa ranki ba. Amin. Amma a zahirin gaskiya ban sani ba ko ta mutu ko kuma tana raye. Furucin nata ya ƙara dulmiyar da shi a tunani. Ya kalle ta ya kuma kasa tambaya saboda gudun kar ta kuma faɗawa damuwa ko kuma ta sake yi masa kuka. Ka yi mamaki ko? Ni marainiya ce. A gidan marayu na tashi na tsinci kaina kafin daga bisani wata mata ta fanshe ni saboda ba ta haihuwa. Sai dai ban daɗe da ita ba, Allah ya azurta ta da haihuwa. Daga lokacin ta fara gana min azaba. Wannan matar da na kawo nan ita ce ke ja na a jiki tana kuma taimaka min da abinci. Labarina yana da tsayi, kar in saka ka makara. Zan so jin labarin naki gaba ɗaya. Ko zan iya samun lambar ki? Sosai ma, ta faɗa tare da karɓan wayan shi. Ta saka masa namba ɗin ya yi saving sannan ya kira. Za ki ga 81 a ƙarshe. To shikenan, na gode. You are welcome. Yana fita ya ga Badriya a gaban mota ta haɗe gilas sama da ƙasa. Tattaro ɗan kuzarin da ya rage masa yayi sannan ya ƙarasa gabanta. Sai ƙara haɗe rai take tana kaɗa ƙafa ɗaya. Ba dai kin gama ba? Affan, ina ofis ɗin? Faɗuwa ce ta zo daidai da zama, shi yasa na tsaya a nan ɗin. Na samu wani rahoto ne, shine na tsaya ɗauka. Rahoto kuma na me? Kin ga, mu shiga mota sai na ƙarasa baki labari. Kin san dai ba a son ku yawaita tsayuwa, yanzu ƙafarki sai ta kumbura. Ƙaramin ciki ne fa. Ko ma dai menene, ni kam ba zan bari ki wahalar min da baby ba. Oh, babyn ma? Har da big baby. Ya furta da dariya yana ƙoƙarin buɗe mota. Yana fara driving ta sake tambayar sa. Wata mata ce aka kawo, kin san wai shekarunta 60 a duniya amma ta sake haihuwa wai kawai saboda mijinta ya ƙara aure? Ya samu kansa da yi mata wannan ƙaryar. Haihuwa fa babe. To ta yaya ta iya ɗaukar cikin? To kishin ku na mata ai babu abin da ba za ku yi ba akan kishi dai. A'a babe, ita kam nata yayi yawa. Wace irin masifa ce wannan, shekaru 60, maybe har jikoki ne da ita amma ta haihu? Yanzu ko ni idan na ce zan miki kishiya kina shekaru 60 ba za ki iya ba? Ɓata rai ta yi. An zo gurin, ya yi dariya. Babe, ka san ba na son maganar kishiya. I'm so sorry. Babe, misali ne fa. Ni kam ban son wannan misalin. Kuma ko da ya kasance da ni wallahi ba zan yi gasar haihuwa ba. Wanda na samu ma Allah ya raya. Ni fa gani nake yi ɗa ko ɗaya na samu sun wadatar da ni. Ko iya laulayin nan aka bar ni da shi ma ai ya isa haka, Allah ya raya. Kin isa ma? Ni da nake son ƴaƴa ai aƙalla sai kin haifa min ko guda huɗu ne. Haba babe, a wane cikin? Gaskiya ni kam ina haihuwa planning ma zan yi. Sai na yi shekaru 5 cif sannan zan kuma haihuwa. Ban amince ba. Dariya ta yi, shi kuma ya ƙara haɗiye rai. Badriya, idan ma wasa kike yi, ni ma bana son irin wannan wasan. Ina son yara, don haka ban yarda ki planning ba. Gaskiya babe, rigima ne da kai. To a kan me? Ka san ko wahalar? Kuma a wajen awo wasu ina ji suna cewa wannan somin taɓi ne, wahala na gaba a lokacin da ciki zai girma ya fara rinjaya ta. Badi, na faɗa miki ban son ki planning. Gaskiya sai na yi. Oh, ina faɗa kina faɗa? Sorry. Ta furta rai ɓace. Har suka ƙarasa gida babu wanda ya kuma yi wa wani magana. Yana sauke ta ya ja mota fu ya fita. Ai wallahi duk fushin da za ka yi sai dai ka yi ka gama. Planning kamar na yi na gama. Dare. Affan da Madam dai sun samu saɓani. Dan gaba ɗaya tun bayan da ya dawo da yamma ya ga babu fuska sai ya yi side ɗin Mommy. Sai dare ya shigo kuma bai ganta a falo ba, ya san tabbas tana bedroom. Kai tsaye ya nufi can. A zaune ya ganta tana waya. Ya ɗan tsaya yana jira ta gama. To duk abin da kuka ga dama ku yi, ina ruwanku? Ko ana dole? Mijina ne fa, ba na wani ba, kuma ba dole sai na gayyace ku bikina ba. Haba, abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, wata nawa ana abu ɗaya. Ita abin ya dama, ni ban ma san tana yi ba. Tsaki ta ja ta kashe wayar, ya san tabbas akan Aisha ake magana. Dan shi kansa yana mamakin butulcin da ta yi wa Aisha. Madam shine sunan da yake kiranta da shi a duk lokacin da suka samu saɓani. Ya kuma fahimci tana ta haɗe fuska. Na shigo ban ga abinci ba. Ɗan ƙara haɗe rai ta yi kamar ba za ta yi magana ba, sai kuma ta ce ban yi girki ba. Na yi tunanin a gurin Mommy za ka ci.
Amma yanzu idan na ci a wurin Mommy bayan kina gida, me kike tunani? Babu, saboda ni bana kawo komai a raina. Badriya, wai mene haka? Komai ma Affan, ta furta a hasale. Kai ya ɗan girgiza sannan ya wuce ya bar ɗakin. Kai tsaye ɗakinsa ya wuce, ya yi wanka, ya shirya, ya ɗauki key ɗin mota ya fita. Restaurant ya nufa, ya oda na tuwon semo miyar agushi, duk da baya son cin abinci mai nauyi da daddare, amma da aka kawo masa menu sai ya ji kawai yana sha'awa. Ya saka aka yi masa black tea, har ya fara ci kawai yarinyar nan ta faɗo masa a rai. Ya janyo waya ya kira ta. Sai dai har ya yi mata two missed calls bata ɗaga ba. Ya ajiye wayan ya ci gaba da cin abincinsa. Yana gama kai tsaye gida ya koma. A falo ya tarar da ita tsaye ta kama ƙugu. Ya kalle ta ya kuma kau da kai zai wuce ta ce, "Affan, daga ina kake?" Da mamaki ya juyo ya kalle ta, "Daga ina nake?" Ya maimaita sannan ya yi murmushi. "Ni ne zan miki wannan tambayan idan kika fita ba tare da na sani ba, amma ba ke ba, saboda ke a ƙarƙashin iko na kike." Na gama faɗa ya wuce. Ta bi shi da kallo tana faɗin, "Ni ma ina da haƙƙi a kanka ai." Bai bi ta kanta ba ya wuce, yana kuma shiga ɗaki ya saka masa key ya yi locking saboda ba zai iya da faɗanta ba. Lallai Badriya kina da ƙarfin hali. Wai daga ina yake? Ku ji fa masu sauraro. A kan gado ya kwanta ya fara tunani, mamaki yake yadda ta koma haka. Farkon soyayyar shi da Badriya ya san tana da kunya, haƙuri, sannan mace da magana ma bata dame ta ba. Shi yasa har yake tunanin ita ɗin miskila ce. Amma kuma suna yin aure sai halayenta na gaskiya suka fara fitowa. Rashin mutunci da rashin ganin darajarsa. Zai wuya su rufe wata guda ba tare da sun samu matsala ba. "Why?" Ya furta a fili sannan ya yi juyi. Kira da ya shigo wayarsa shi ne ya katse masa tunani. Ya yi rejecting sannan ya bi kiran. "Assalamu alaikum." Ya ji sassanyen muryarta ta doki dodon kunnensa. "Wa alaikum salam. Ina wuni? Lafiya lau, ya kike?" "Alhamdulillah, ka kira bana kusa da wayan." "Ayya, ba damuwa. Ya antinki? Fatan ta sauka lafiya." Sai kawai ya ji ta fashe da kuka. Zaune ya tashi hankali a tashe. "Lafiya, mene ya faru?" Cikin kuka take faɗa masa Allah ya mata rasuwa bayan ta haihu ta samu ɗa namiji. "Ki yi haƙuri. Allah ya mata rahama."
Shi kenan yanzu na rasa gata. Ba ni da wanda zai tallafe ni.
Ta furta tana sake sakin wani kukan. I'm sorry. Insha Allah ba za ki rasa gata ba. Ki yi shiru, ki yi haƙuri, kin ji? Kin ga kina ɗaga min hankali. Gashi dare yayi, bari na zo gare ki, don Allah ki yi haƙuri. A'a Affan, ban gane ba, ko dai ka fola. Ta ci gaba da shashsheƙa. Zan kira ki gobe sai na zo na same ki. Haka ya ta rarrashi for no reason. Sai bayan daga ya kashe wayan yake tunanin me yasa yayi hakan. Tausayinta ne kawai ne a ran shi, kuma daman tun fil azal shi mutum ne mai tausayi. Da ido yake ƙara bin unguwar da kallo, very local area. Motar shi gaba ɗaya ta ɓaci da kwata saboda ita kawai yake bi. Layin nasu ko ina kwata ne da datti. A haka har ya ƙarasa ƙofar gidan kamar yadda aka kwatanta masa. Daga motar ya fito. Yara duk sun fito sun yi cirko-cirko suna kallon motar. "Barka da zuwa," ta faɗa tana jingina a jikin motar ta gefensa. "Barka dai ƙanwata. Barka dai ƙanwata da ban san sunanta ba." Murmushi ta yi, ko dai rowar sunan ake min. Kai ta girgiza tare da cewa, "Sunana Nashwa." "Wow, nice name. Wannan suna kamar na Larabawa." Murmushi ta sake yi. "Nashwa, kamar baki bacci ba ko? Na ga idanunki sun kumbura kuma gashi sun yi ja." Hannu ta saka ta goge wani hawayen. "A taƙaice dai na fahimci kina da arhar hawaye." Bata bashi amsa ba. "Kin yi breakfast?" Kai ta girgiza alamar a'a. "To shikenan. In za a bar ki a gida ki zo mu je mu ci abinci." "Ai duk inda zani ba ta hana ni. Amma kuma za ka iya ɗauka na a motarka?" Kallon ta yayi da mamaki sannan ya ce, "Me yasa ba zan iya ba?" "Saboda ka ganni fa babu wata shiga mai kyau." "Kar ki ce haka don Allah. Ba ki da matsala, mu je kawai." Ya yi mamaki sosai yadda ke cin abinci babu wata kunyarsa da take ji. Kana gani ka san tana tare da yunwa. "Nashwa," ya ambaci sunanta a hankali. Ta kalle shi. "Kin yi karatu? Ina so na tambaye ka." Zama ya gyara. "Okay, ina jin ki." "Me yasa ka taimaka min jiya? Kuma a yanzu ma ka zo gurina har ka bani abinci." Murmushi yayi ya ce, "Saboda kawai a labarinki akwai tausayi a ciki. Kuma daga nan ma gurin mamana zan kai ki. Da a ce uwar riƙonki za ta yarda, da sai ta bar min ki." Murmushi sosai ta yi sannan ta ce, "Ai ba za ta yarda ba. Ka san duk ƙarshen shekara daga gidan marayu sai an zo ganin mu. So kaga in dai ba aure na yi ba, to ba za ta bar ni ba. Kuma ni na ce aure na ko a ina zan yi, to a Kano za a yi biki. Zan je can gurin shugabar gidan marayu." "Kenan kina da wayo aka kawo ki nan Yola?" "Eh, shekaruna 10 a lokacin.
Kuma yana daga cikin yara masu ƙwazo a gidan marayu. Lokacin ta ce ni take so, da ƙyar shugaba ta bata ni, saboda tana so na, kuma ina renon yara jarirai da aka kai gidan. Saboda tun tasowa ta nima a gidan na tashi. Shugaba ta ce min a ƙofar gidan aka ajiye ni da safe mai gadi ya gani. An ajiye ni da kayana masu kyau kuma da wannan fashin goshin da kuma ɓular hanci. Tun ranar da aka bani labari, duk baƙin da aka yi sai na kamar iyayena ne suka zo ɗauka ta. Sai gashi har yau babu amo babu labari. Babban abin da ke bani mamaki shine menene yi wa mahaifiyata ta yadda ni? Sai dai zuciyata ta fi tunanin ni ɗin shegiya ce. Bar faɗa, ya furta yana ɗan rintse ido. Na daina, ka yi haƙuri yayana da ban san sunan shi ba. Murmushi yayi, ita ma ta mayar masa. Kin rama kenan. Eh mana, sunana Affan. Yaya Affan zan riƙa cewa. Ni ɗin ɗan jarida ne, ina aiki a nan Alfahari Rediyo. Oh, kai celebrity ne ko? Tana rufe baki wasu maza biyu suka zo wurin. Yallaɓai, barka dai. Hannu ya miƙa musu suka yi musabaha sannan suka yi hoto. Ƙura masa ido ta yi kafin ta ce, yaya, ni ma ina son zama 'yar jarida. A'a, me yasa? Saboda ba aikin mata ba ne. Amma ai akwai mata da yawa 'yan jarida. Eh, amma ni ba zan bar ƙanwata ta yi ba, saboda aiki ne mai haɗarin gaske. Sun ɗan taɓa hira, daga bisani suka tafi gida kamar yadda ya faɗa. An karɓe ta hannu bibbiyu domin Mommy da Lawisa da suka ji labarinta kamar su haɗiye ta. Mommy ta ba shi umarni ya mayar da ita makaranta ya kuma ci gaba da kula da rayuwarta har lokacin da Allah zai kawo mata mijin aure. Har aka yi wannan bidiri aka gama, Badriya bata sani ba. Cap, da Badriya ta sani ai da an shiga uku. Lokacin da zai mayar da ita gida sai kuma ya ga unguwar daban. Unguwar ta masu kuɗi. Kallon shi tayi sannan ta yi murmushi. Yaya, na san kana ta mamakin nan ko? Eh sosai ma, nan kuma ina ne? Shine asalin gidan da ake riƙo na. Can gidan da ka gani gidan kakar Umma ne, matar ta rasu jiya. A can na kwana da na ji ka ce za ka zo, shi yasa ban koma gidan makoki ba. Nashuwa, wai ba su kula da rayuwanki? Ajiyan zuciya ta sauke sannan ta ce, babu kulawa. Lokacin ta ɗauko ni na faɗa maka da ƙyar aka bata ni. Sai ta saki kuɗi masu uban yawa sannan aka bata ni saboda mace mai farin jini a gidan marayu. Ni mace mai farin jini a gidan marayu. So bayan ta zo da ni nan, na ga gata, ta nuna min shi sosai da ita da mai gidanta wanda nake kira da Daddy kuma nake ganin ƙaunarsa a gare ta. To daga baya lokacin ina aji 5 na secondary sai Allah ya bata haihuwa. Tun daga lokacin sai ta fara nuna bambanci, yanzu kam abin yayi worst. Yaya, wallahi in zan kwana 2 ban kwana gidan ba, babu wanda zai neme ni, kuma in na dawo babu wanda zai tuhume ni. Haka nan nake rayuwa a gidan. Daddy ma baya kula ni. Yaran yanzu shekaransu 6 a duniya. Shiru yayi na wani lokacin kafin ya ce, kar ki damu Nashuwa, kin samu wa kuma wanda zai riƙa kula da ke da komai na rayuwarki. Ni dai addu'a nake Allah ya sa su yarda ki ci gaba da karatu. Za su yarda insha Allah. Kuma a Kano nake so na yi karatu yaya. Me yasa? Kawai dai na fi son na bar gidan saboda na fi son na yi boarding. To shikenan, ba damuwa. Masu sauraro, ku dakace mu a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Kada ku manta, idan wannan ya ku na farko, ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Kada ku manta da comment, gyara, tsokaci ko yabawa. Sannan ku taya mu sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook.